Alhamdulillahi, wani bawan Allah ne ya shiga wani irin tsanani da tashin hankali har da rashin lafiya. Sai ya tafi wani bawan Allah malami yake sanar da shi halin da yake ciki. Sai ya ce masa, ka yi tawassuli, ka yi riƙo da wata babbar sura, wadda wannan sura karanta ta ƙafa bakwai zai zama dalilin yayewar baƙin cikinka da damuwarka kai har da rashin lafiyarka. Wannan bawan Allah ya yi amanna da haka, sai wannan malami ya sanar da shi ita wannan sura, shine ya je yana karanta ta ƙafa bakwai a cikin ruwa yana sha. Allah ya tafiyar da damuwarsa, ƙaruwar arzikin shi ya zo. Ya ce wallahi babu wani wata a rayuwarsa yana bisa karanta wannan sura a ruwa yana sha face watan da zai zo mashi a gaba shine mafi alheri daga watan da ya gabata, ma'ana rayuwarsa tana ci gaba. Abin da yasa da yawan ku kuke ganin cewa kamar idan aka yi addu'a ba a samun dacewa, a'a, laifin ku ne. Ya za a ce kana karanta Qur'ani, kana addu'a, kana kallon TV, kana riƙe da waya? Ya za a ce kana irin wannan zikiri, a ce kuma kana yin wasu abubuwa wanda yake kana natsuwarka ta rabu daga wannan zikiri? So yana da kyau idan kana roƙon Allah ka mai da hankalinka da tunaninka gaba ɗaya zuwa ga wannan zikiri, zuwa ga wannan ambato, da wannan ne ke sa Allah ya amshi addu'o'inka. Wannan babbar sura ita ce Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak, inda Allah subhanahu wataala ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ɗaya kenan. Haka zaka maimaita ita wannan sura ƙafa bakwai. Bi qudratillahi ta'ala ba za ka yi riko da wannan ba, ba za ki riko da wannan ba bisa kowace irin damuwa da ƙuncin rayuwa ne, face Allah ya sauwaƙe maka, domin tana ɗauke da yusraini. Assalamu alayka ya Rasulallah.